محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Muna godiya ga Allah da ya sa mu daga cikin wanda suka samu arzikin ganin wannan wata mai alfarma, wata na Rabiul Awwal, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mun so mu yi hutu na wannan tarihi da muke na sahabatu Rasulullahi a cikin wannan wata, amma dai sai muka ga ai tun da maulidin annabi ake yi, lokacin abu a yi shi, don haka ba wani dalili za a dakatar da tarihin sahabbai, domin rayuwarsu rayuwar manzon Allah ce. Abin da dai muke son mu ji hankali ga 'yan uwa shine watan maulidi wata ne wanda masoya suke ƙara samun shauƙi, wata ne wanda masoya annabi suke ƙara zage dantse wajen hidima ga annabi da bayyanar da soyayya. Ita soyayya gaskiya ce, kuma ba zai yiwu ka ga mumini mai sallah a ce baya son annabi ba, ba zai yiwu ba. Amma soyayyar hawa-hawa ce, mataki-mataki ce. Duk yadda aka ce wannan mumini ne, yana sallah, yana azumi, in zai sallah sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to ba za ka ce baya son annabi ba. Illa iyaka soyayyar hawa-hawa ce. Ko a gidanku akwai wanda yana son iyayenka kamar da kai ma kake son su, amma idan kun kai ko 10 a gidanku, sai an samu wanda ya fi kulawa da iyayen. Wannan kulawar kuma ita take nuna ya fi ku son iyayen. Akwai wanda ko me zai samu ba za ka ga yana taimakon iyayensa ba, ta kan shi yake, daga shi sai iyalan shi da matan shi da 'ya'yan shi. Akwai wanda kuma ko me ya samu yana ƙoƙari ya ga ya zai taimaki iyayen shi. To kaga kenan ba za a haɗa wanda yake kulawa da lamarin iyayensa da wanda baya kulawa da lamarinsu a ce wai duka masoyan iyayen ne ba. A dole wani ya fi wani. Sannan soyayya ba ta ɓuya. Idan muka kula za mu ga 'yan bal, akwai wanda za ga ya sa wa kan suna Ronaldo, ko ba a sawa? Akwai Pele, ina da wani ɗama sunan shi Abba Pele, saboda san da yake wa Pele wani har ya yi fana'i ko a cikinsa. Ba a samun irin haka? Akwai wanda idan yana son budurwa sai a dinga kiran shi da sunanta, ko a kira ta da sunan shi, wai duk wannan sun kai matsayin fana'i ne, an zama ɗaya. Ina fata ana ganewa. To kaga a soyayyar manzon Allah ma, in dai har mutum ba zai ɓoye soyayyar budurwarsa ko soyayyar ɗan bal ba, wani ma ɗan siyasa yake so, amma za ka ga a gidan shi ya sa hoton shi, a abin hawa ya liƙa. Amma san annabi ne za a ce a ɓoye? Wai a ce a zuciya yake? A ƙarya ne. Me yasa kake fitowa kasuwa neman kuɗi? Son kuɗin ai sai ka bashi a zuciyarka. Amma da ka fito kasuwa neman kuɗi ko ka fita neman aiki ofis, ka fita aiki ofis, to ka bayyana cewa kana son kuɗi. To san annabi ne za a ce shi kuma a ɓoye a zuciya yake? Wanda ya gaya ma haka ya yaudare ka. So in dai akwai shi baya ɓuya, bayyana yake. In ka ga ya ɓuya, babu shi. Naka soyayya mataki mataki ce. Akwai wanda san shi yana matakin lamba 1, akwai wanda yake lamba 2, akwai wanda yake lamba 3, akwai wanda yake mataki na ƙarshe. To shi muke fata Allah ya kai mu. A sahabban manzon Allah akwai wanda sun kai matakin ƙarshe, sun ƙura maleji. Muna da kissa ta wata baiwa Allah da ta zo bayan wafatin manzon Allah Madina. Ta yi tafiya, annabi wafati.
Bayan ta dawo ta samu labari, haka ta tashi ta zo gidan Nana Aisha take tambaya. Nana Aisha ta ce ai ga kabarin sa nan. Da ta kalli kabarin Annabi sallama ta ce ya Muhammada, sai ta faɗi. Shikenan an gama, ta koma ga Allah, ta bi shi. Kaga wannan in ana neman masoya wanda suka kwara maleji a irin su ne. To haka duk sahabbai suke. Ina sahabin da ana kai wa manzon Allah sara da suka ya tare, in an harbo kibiya ya tare, in an harbo mashi ya tare, sai da aka samu sara da suka sama da 70 a jikinsa bayan ya mutu. Saboda mai baya son a taɓa annabi gara shi a taɓa shi. Kai wannan za ka haɗa soyayya da kake wa annabi da tashi? Ba za ka ‘yan uwa mu sani duk wannan abin da za ka ji ana yi makirci ne na Yahudu da Nasara. Domin shekaru da suka wuce ɗaruruwa sun yi mitin, sun ga irin buwaya ta musulunci da bunƙasar shi. Kuma dama Allah ya gaya mana tirar da aka yi fatahu Makka, Allah ce ya manzan Allah, al yawma ya isa allazina kafaru min dinikum. Kaga yau ɗin nan to kafirai fa sun miƙa wuya, sun gane cewa addinin musulunci ya riga ya kafu, na gaba ya yi gaba. Don haka fala takshahu, daga yau kada ku ƙara jin tsoron su ko ɗar, wa kashauni, ni za ku ji tsoro. Da Allah ya riga ya zartar da hukunci. Da haka su arna kafiran duniya da Yahudawa sun sani addinin musulunci ba zai taɓa ba, ya riga ya yi gaba. Amma me za su yi don su samu galaba akan musulmi? Sai aka ba su shawara aka ce abu biyu ne. Abu na farko, ku zare wa musulmi tsananin san annabi. Ta yaya? Ku fara zare wa musulmi soyayyar ahal baiti Rasulullahi. Ai idan har a ce ga wannan jinin annabi ne ana girmama shi, to ashe har yanzu ana ganin annabi kenan a cikinmu ko? To suka ce a zare wa musulmi soyayyar wannan ahalin manzon Allah ɗin. Sannan a zare musu san duk wani abu da yake da alaƙa da annabi kamar sahabbai. To idan aka yi haka a hankali sai a ringa zare musu san annabi ta hanyar faɗa mishi maganganu. Da idan aka ce an faɗi magana akan manzon Allah, garin nan kamar ya fashe, kamar ya tsage, ba haka ba ne? Amma yau da gobe ana saba wa mutane, ana saba wa mutane. Yau sai a faɗi magana mara kyau ta su da adabi ga annabi, amma ka ji gari ya yi shiru ya yi ɗin kamar ba a yi ba. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne, Allah ya kiyaye. Da haka ‘yan uwa, wannan wata wata da ya kamata mu zage dantse sosai mai hidima ga annabi gwargwadon abin da za mu iya. Abu na biyu kuma, kamar yadda aka sani tarihin sahabbai, yau za mu karanta tarihin Habibu bin Zaid al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Habibu bin Zaid al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, wato wani bawan Allah ne wanda annabi sallama yake cewa barakallahu alaikum min ahli baitin, rahimakumullahu min ahli baitin. Annabi ya sa musu albarka, annabi ya musu addu'a. Ita kuma addu'ar manzon Allah in an yi ta, in yayi ta an gama. Ya taso a cikin gidan da imani ya kafu da digadigansa, sannan ya taso a gidan da suka taso a cikin san annabi sallama da kulawa da lamarinsa. Da haka ma ne ce na sha'a Habibu bin Zaid al-Ansari wa daraja fa abu huwa Zaid bin Asim dari'atul muslimin fi Yasriba. Baban shi Habibu din shine Zaidu, shi kuma Zaidu nan mutumin Madina ne. Yana daga cikin mutum 70 da suka zo suka yi bai'atul, suka yi mubaya'a ga manzon Allah, wanda ake cewa bai'atul Aqaba, wanda suka zo su mutum 70 a cikin duhu, annabi na kiran mutane ga addini a Makka, suka zo suka musulunta daga Madina, wanda su suka je suka ci gaba da yada addini a Madina. Shi Habibu ɗin nan ya yi wata irin nasara da babansa da babarsa da shi yana ƙarami suka zo suka yi mubaya ga manzon Allah.
Wa
Ummuhu ya Ummu Amara. Ita mahaifiyarsa ita ake kira Ummu Amara ko kuma Ummu Umara. In ka ce Ummu Umara kenan tana da ya Umara ko? Amma ainihin sunanta shine Nasibatu, Nasiba. Ana sa suna Nasiba ko? Almazaniya. Amma Nasiba ɗin sunne Nasiba. Da muna rubuta Nasiba mun ɗauka sadun ne. Nasiba Almazaniya ita ce mahaifiyarsa. Ita ce awwalu imra'atin hamalat salaha difa'an an dinillahi wa ziyadan an Muhammadi Rasulullahi. Ita wannan Nasiba ita ce mace ta farko a duniya da ta ɗauki makami don kare addinin musulunci kuma ta kare don kare manzon Allah. Hatta ƙala fihim rasulu salawatullahi alaihi, har sai da manzon Allah ya faɗa a cikin sha'aninsu, ya musu addu'a: uwa musulma, uba musulmi, ɗa musulmi. Annabi ya ce barakallahu alaikum min ahli baitin, rahimakumullahu min ahli baitin. Nafazan nur ilahi ila qalbi habibina Zaid wa huwa ghadun dariyin fastaqarra fihi wa tamakkana fihi. Haske na Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka a cikin zuciyar Habibu ɗan Zaid, Allah ya ƙara masa ya tun yana yaro ƙarami, kuma wannan haske na Allah ya tabbata a cikin zuciyarsa. Wa kutiba lahu an yamdiya ma ummihi wa abihi wa khalatihi wa akhihi ila Makkata li yusima ma'an nafar sab'ina min al-ghur al-mayamin. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suna da gaske waɗanda suka je suka wannan bai'atul Aqaba tare da shi da mahaifiyarsa da babansa da kuma khalarsa ‘yar uwar mahaifinsa da kuma ɗan uwansa kenan wansa zuwa Makka, wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da wannan lokaci ba. Haisu madda ya da sagira wa baya a Rasulullahi ta hata junhi zilami bai'atul Aqaba. Suka je cikin duhun dare, ya miƙa ɗan hannunsa ɗan ƙarami, suka gaisa da manzon Allah, ya mubaya ga manzon Allah. Mubaya'a da Hausa ana cewa caffa. Ma'ana aka ce mubaya'a kamar alkawari ne da kai tsakaninka da Allah da wani bawan Allah cewa za ka taimake shi, za ka bi shi. Shi sa in aka yi mubaya'a za a ce to akan me? Akan za mu ba addininka, ba za mu yi sata ba, ba za mu yi zina ba, ba za mu kashe 'ya'yanmu ba, da sauran abubuwa. Wa منذ zalika al-yawm gada Rasulullahi sallama alaihi ahabba ilaihi min ummihi wa abi. Tun daga lokacin da suka gaisa da manzo Allah suka yi mubaya'a, sai Habibu yana ɗan ƙarami ya zama ba wanda yake so a duniya irin manzon Allah. Ya fifita san manzon Allah akan babansa da babarsa. Wa asbaha al-islam aghala indahu min nafsihi allati baina jambayhi. Musulunci ya zama shine abu mafi tsada daga ransa da yake tsakanin haƙarƙarinsa. Lam yashhad Habibu bin Zaid Badar. Habibu dan Zaid, Allah ƙara masa da lokacin da Annabi hijira zuwa Madina ya koma da aka yaƙin Badar, bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Me yasa? Malai ce da annahu yawma izin sagiran jiddan, domin lokacin yaro ne ƙarami, ba zai iya ɗaukan makami ya je a buga da shi ba. Walam yuktab lahu sharaful ishami fi Uhud li'annahu kana ma yazalu duna hamli silahi. Shi ma dai lokacin yaƙin Uhud bai samu shiga an fafata da shi ba, duk a lokacin yana ƙarami bai sai ɗauki makami ba. Lakinnahu shahida ba'd zalika al-mashahida kullaha ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bayan Badar da Uhudu, duk wani yaƙi da aka yi, to Habibu ya halarci shi tare da manzon Allah. Saboda haka wasahifatu majjin wa mawqif fida'i fakana lahu fi kullum minha rayatu izzin wa sahifatu majdin wa mawqif fida'in. A kowane yaƙi da aka je, Habibu ya kasance yana ɗauke da tuta ta girma ta buwaya, wanda kuma yake mai da ransa fansa ga addinin musulunci. Gaira anna hazihi al-mashahida ala azamatiha wa rawatiha lam takun fi haqiqatiha siwa idadi dhakhaman lil mawqif al-kabir allazi sanasuqu laka hadithahu. Duk wannan wurare da aka buga da shi a wajen yaƙoƙi, to haƙiƙanin abin da yake ɗauke da shi zai zo maka da wani labari Wanda za ka tabbatar ya samu wata gogewa ta tsananin soyayya ga manzon Allah, wanda idan ka ji abin da ya yi za ka tabbatar abin da malam ya faɗa cewa wato imani ya ratsa shi, musulunci ya zama shine abu mafi tsada daga ransa, to za ka ji nan gaba kaɗan. Wannan labarin da za a baka, wallazi sai hazzu damiraka fi unfin kama hazza dama'ir malayin muslimina. Wannan kissa tashi za ta girgiza zuciyarka kamar yadda za ta girgiza zuciyar miliyoyin musulmi idan suka ji irin abin da Habibu bin Zaid ya yi. Manzo asarin nubuwaci wa ila yawmin allazina fihi, tun daga zamanin annabi har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Wallazi sataru uka qissatuhu kama za'atun ala marul usuli. Qissarsa za ta wato girgiza ka kamar yadda duk tsawon zamani za a ci gaba da jin wannan kissa. Fata'al nastami ila hadhihi alqissati al'anifati min bidayatiha. Da haka malam ya ce to ka zo ka saurari wannan kissa daga farkonta. Fi sanati tasi'ati lil hijrati kana al-islam qad saluba uduhu wa qawiyat shawkatuhu. A shekara ta 9 da hijira, ka san lokacin da Annabi sallama ya yi hijira musulunci ya samu ɗaukaka. To tunda aka yi shekara 9 a Madina, Annabi sallama ya shekara 10 ne a Madina. To a shekara ta 9 kaga musulunci ya riga ya kafu, ya tabbatu. To musulunci ya riga ya yi ƙarfi, saboda haka ya riga ya zama ba wanda ya isa ya taka musulmi. Wa rasakhat da aimuhu, musulunci ya kafu. Faɗafiqat wufudal arabi tashuddu rihala min anha'il jazirati ila Yathriba liqa'i Rasulullah sallama. Sai ya zama mutane suna ɗaukar kayansu su shiri saboda me? Kawai su zo Madina don su yi mubaya'a ga manzon Allah, su taimake shi akan addini, su zo su musulunta. Haka aka ringa yi ƙungiya ƙungiya. Wa ila Islami ha bayna yadayhi, su bayyana musuluncin su a gaban manzon Allah. Wa mubaya'atihi ala sami wa ta'ati, kuma su masa mubaya'a a bisa za su ji, za su bi duk abin da ya zo da shi. Wa kana fi jumlati hadhihi wufudi wafadu Bani Hanifa al-qadim min a'ali Najd. Daga cikin mutanen da suke zuwa suna mubaya'a ga manzon Allah akwai jama'ar Bani Hanifa wanda suka zo daga Najd. Eh, Najd, an gane ko? To su ma suna daga cikin wanda suka zo. Ana kal wafdu himalahu min hawashi Madinati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa kallafa ala rihalihi rajulan minhu yud'a Musailamata bin Habib al-Hanafi. Wannan runduna sun zo gurin manzon Allah, sun zo Madina, sannan suka bar ɗan uwansu wanda ake ce mashi Musailamata bin Habibi al-Hanafi, suka bar shi a garinsu, amma suka taho gaba ɗaya don su bayyana musulunci ga manzon Allah. Wa maza ila Nabi sallallahu alaihi wasallam islamuhu wa islamu qaumihi bayna yadayhi. Ya zo gurin manzon Allah, wannan jama'a suka bayyana musuluncinsu a gaban manzon Allah, sannan suka bayyana musuluncin jama'arsu, ma'ana sun zo ne da wakilcin jama'arsu gaba ɗaya. Amma shi wannan Musailamatu shi bai zo ba, an wakilce shi kenan. Wa amara wa ala islamu islamu qawmi dai fa karama Rasul sallallahu alaihi wifadatuhum. Annabi sallama ya ji daɗin musuluntinsu, dan haka Annabi sallama ya abin da ya saba, ya girmama su. Wa amara li kullin minhum bi adiyatin wa amara li sahibihim allazi khallafuhu fi rihalihi bi misli ma amara lahum bihi. Annabi sallama kamar da aka sani mai kyauta ne, dan haka idan mutane suka zo Allah ya kawo abin bayarwa yana bayarwa. Dan haka wayannan jama'a gaba ɗaya kowanne sai kawo abin arziki ya musu kyauta irin wanda ya saba. Sannan ya ce shi ma Musailamatu da bai zo ba, shi ma ga tashi kyautar. Misali kamar a ce ka zo wajen babban mutum, sai ce to kowa a bashi 100,000. Ina wani da bai zo ba, to shi ma a ga 100,000 in an je a bashi. Haka manzo Allah ya musu. Lam yakad yablughu al-waqdu manazilahu fi Najd hatta irtadda Musailamatu bin Habib an al-Islam. Wannan jama'a sun bar Madina, Sun koma gida Najdu. Kafin su ƙarasa, ashe Musailamatu shi tuni ya yi ridda, ya ban musulunci. Eh, kaji shaki, ya ban musulunci. Da haka yana barin musulunci, to wannan sai ya sa kafin su je ya riga ya bayyana. Wa qama fin nasi yu'lin lahu annahu nabiyyun mursalun arsalahu Allah ila Bani Hanifata. Anan sai ya bayyana wa mutane cewa to fa shi ma yau ya zama manzo, shi ma Allah ya aiko shi amma zuwa ga Bani Hanifa, ma'ana kabilar shi kenan. Sai ce kamar arsala Muhammad bin Abdullahi ila Quraish, kamar da Allah ya aiko annabi dan Abdullahi zuwa Qurayshawa. Najd ɗin nan fa shine capital na Saudiya yanzu. An gane? Shi sa kada ka rudu don mutane sun zo maka ai Saudiya kaza suke, rabu da su. Ina ne asalin makiya annabi? Su waye suka yaki annabi? Ai dama daga nan kin annabi ya zo ko? To da haka har yanzu jikokinsu ina tunanin wannan tasirin yana bibiyar su. Shi yasa kaga da suka girmama garin ma sai suka mai da shi Najd shine capital. Shi ne ake ce mishi Riyadh a yanzu. Allah ya kiyaye. Fada fika qaumuhu yaltufuna hawlahu madfu'ina ila zalika bidawafi'in shatta, kana ahammuha al-asabiyyatu, hatta anna rajulan min rijalatihim qala. Saboda haka da ya bayyana cewa shi annabi ne, shi manzo ne zuwa Bani Hanifa, kamar da Allah ya aiko annabi zuwa Qurayshawa, kamar da shi ya faɗa. Dan haka mutanen shi sai suka zo suka taru saboda ƙabilanci, suka mara masa baya, suka ce sun yi shi annabi ne. Amma a cikinsa akwai mai cewa hatta inna rajulan min rijalatihim qala ashhadu anna Muhammadan lasadiqun, wallahi na shaida annabi Muhammad wallahi mai gaskiya ne, wa anna Musailamata lakazzabun, hakika Musailamatu mugun makaryaci ne, ba ma kazibun ba, kazzabun ala wazan fa'alun. A cikin mutanen shi akwai mai faɗa haka, sai ya ce walakin na kazzaba Rabi'a, sai dai makaryacin nan na Rabi'a, Musailamatu kenan, ahabbu ilayya min sadiqin Mudar, na fi son shi akan mai gaskiyan nan na kabilar Mudar, yana nufin manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Kin da wayannan mutane suke wa annabi, kaga ba sa son maulidi, ba sa son a ce annabi ya fi kowa, ba sun fi son su ji an faɗo ta tawaya ga annabi. Wallahi an kaje ka bi diddigi sai ka samu akwai kakanninsa a cikin masu wannan da'awar. Ai al'irqu da sas, haka annabi ya ce ko? Mu kuma nan san da muke wa annabi, da zaka je ka bi diddigi sai ka samu muna nan da nasaba irin sai na Abubakar, ko da ba ta jini ba to ta ruhi. Ina fata ana ganewa, domin annabi sallama ya faɗa, Allah ya ƙara mashi daraja. Walamma qawiya sa'idu Musailamatu wa baluza, lokacin da shi Musailamatu lamarin sa ya ƙarfi ya kauri, amarahu am wa baluza amarahu, lamarin sa ya girmama, kataba ila Rasulullah sallama kitaban, sai rubuta manzon Allah wasiƙa, ja a fihi, a cikin ta ya rubuta min Musailimata rasulillahi. A cikin wasiƙa fa, wai wannan wasiƙa ta zo daga Musailamatu rasulillahi, kuma ila Muhammadin rasulillahi, kuma zuwa ga Muhammadu shi ma rasulillahi. Salamun alaika, amince tabbata a gare ka, amma ba da bayan haka, fa inni qad ushirtu min al'amri ma'aka, haƙiƙa ni an yi min tarayya da kai, an haɗa ni da kai a cikin lamari tare da kai. Inda kake manzo, to ni ma an wannan wahayi irin yadda aka yi ma, yanzu mun zama biyu. Kaji dan fa wannan. Wa inna lana nisfal ardi, ya ce ina da rabin ƙasa. Wa li Quraishin nisfal ardi, Qurayshawa ma suna da rabin ƙasa. Walakin na Quraishan qaumun ya'taduna, sai dai Qurayshawa mutane ne masu shishigi, ƙetare iyaka. Ko ba su da kitaba ma'a rajulaini, ya aika da wasiƙa tare da mutane guda biyu min rijalihi, daga mutanensa. Falan mara ƙuri'a kitabu, falan ma ƙuri'a alkitabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka karanta wa manzon Allah wasiƙa, qala lir rajulaini, sai faɗa ga mutanen guda biyu, wa ma taqulani antuma? To kun ji abin da ya faɗa, shi manzo ne, ni manzo ne, ku ne ra'ayinku akan wannan? Fa ajaba, su biyun suka faɗa suka ce na hannu na ƙulu kama ƙala, mu ma kamar yadda ya faɗa haka muke, mun yadda shi annabi ne manzo, kai ma annabi ne manzo. Ai kamar wasan yara. Fa qala lahuma, sai annabi ya ce da su, amma wallahi laula anna rusula la tuqtalu, ba dan dan aiki ba a kashe su ba, la darabtu unuqaykuma, da na sa a fille muku kawuna.
Sun makataba ila Musailamata risalatan ja'a fiha. Annabi sai sa aka rubuta wasiƙa a kuɗi ko aka ya karkalla. Sannan yanzu lalacewa ta kai sai a ba mutum 200 a wajen zaɓe. Zaɓen ma da yake na shashanci na demokaradiyya. To kaga kenan idan kana jin irin wannan kisa zai ƙara maka ƙwarin imani ka gane musulunci ba wasa bane. Naka da gari ya waye, tasaddara Musailamatu majalisahu wa ja'ala an yaminihi wa an shimalihi tawagita. Musailamatu ya fito dama da hagunsa ga manyan ɗagutai nan fasikai mataimakansa min kibar atba'i daga manya-manyan mabiyansa. Wa'azna da amati bi dukhul alaihi, yace to sauran jama'a mutane jama'a gari a shigo a gare shi. Samma amara bi Habib bin Zaid faji'a bihi ilaihi, sai ya ce a kawo Habib bin Zaid, aka kawo shi. Wa huwa yarsufu fi qu'udi, yana tafiya a cikin mari, an daddaure shi haka yazo. Wa qafa Habib bin Zaid wasada hazihi al-jumu'il hashida al-haqida. Habib bin Zaid ya tsaya a gaban waɗannan manya-manyan fajirai wanda suka tsare hagu da dama da mutanen gari su ma ga su nan, ya tsaya a gabansu ga taron jama'a, yana tsaye marfu'ul hamaci shamikhal anbi wanta saba bainaha karumhim samhariya. Haka Habibu ya tsaya a tsaye, in ka kalle shi ko gezau ba alamun tsoro ba firgita, saboda imani ya riga ya cika zuciya. Shi imani ya cika zuciya to yana cire tsoro, yana cire duk wata fargaba. Za ka ringa yin abinka gaba gaɗi saboda me? Ai Allah ne kawai ka sa a gaba. Na haka Habibu ya tsaya a gaban Musailamatu ko dar baya yi yadda ka san mashi. Farka fata ilaihi Musailamatu wa qala, Musailamatu ya kalle shi ya ce, atashhadu anna Muhammadar rasulullahi? Kai ka shaida annabi Muhammad manzon Allah ne? Fa qala na'am, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ce kware kuwa na shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Fatamayyaza Musailamatu ghaizan wa qala wa tashhadu anni rasulullah? Musailamatu sai ya fushi, sai ce to shikenan, to ka shaida ni ma manzon Allah ne? Fa qala Habibu fi sukhriyatin lazi'ati. Habibu sai ya faɗa irin ya kalle shi sheƙeƙe, sai ya ce inna fi uznayya samama an sama'i ma taqulu. Kunne na akwai kurumta, bana jin abin da kake faɗa. La ilaha illallah. Allah saka wa sahabbai alkhairi. Famutu ne a wajen Musailamatu warta jafat shafatahu hanaka. Musailamatu sai ya ƙara kumbura, ya ƙara jin fushi, ya ɗan motsa bakinsa irin haka nan. Ka gane, ka san mugu zai mugunta, za ga ya cije baki ya irin wannan. Wa ƙara li jalladihi, sai kirawo mutanen da suke a fada wanda dama an aje su ne saboda su azabtar da mutane ko duka ko wani abu in za a yi wa mutum. Sai ya ce musu ikida'a qida'atan min jasadihi, ba guda da za a yi mishi ba, ku sare mu wata gaba a jikinsa. La ilaha illallah. Gaba fa an gama. Fa hawal jalladu ila Habibi sayfihi wa batara qida'atan min jasadihi hatta daharajat ala al-ardi. Nan take aka sa wuƙa aka datse gabasa, ka kaddara hannu aka datse, sai ga hannun a ƙasa sai jini sha. Sai ya kalle shi ya ce atashar anna Muhammadin rasulullah? Yanzu ka shaida annabi Muhammad manzon Allah ne har yanzu? Qala na'am, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yace ƙwarai ku na shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Sai ya ƙara cewa wata shahadu anni rasulullah, to ka shaida ni manzon Allah ne? Ƙala, sai ya faɗa hannunsa fa an datse jini yana zuba. Sai ce qultu laka, na gaya maka fa, inna fi uzunayya samaman an sama'i ma taqulu, kunne na akwai kurumta daga jin wannan abin da kake faɗa. Ya kalle shi kallo irin na reni. Fa amara bi an tuqda min jasadihi qid'atan ukra, sai ce a ƙara datse ɗaya gaba, a ƙara datsewa. Kai haka dai aka ringaiwa Habibu bin Zaid al-Ansari. Idan aka tambaye shi ya ce shi fa yana nan akan bakansa. Wannasu shafi suna bi absarihim ilaihi mazahuluna min tasmimihi wa inadihi. Mutane idanun sun yi kwala-kwala suna kallon irin jarumta ta Habibu sabon manzo Allah. Ya ana sare maka hannaye da kafafuwa amma kana tsaye akan maganarka, ko gezo ba ka yi.
Wa mara Musailamatu yas'alu wa jalladu ya qadaw wa Habibu yaqulu ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Musailamatu ya ci gaba yana ce, yana tambaye shi, ka ce ka ce ka yi shaida annabi Muhammad manzo Allah ne? Ya ce eh. Ni ba ya ce a ban ji ba, kunni na baya jin wannan kalma. Yana cewa a sara gaba ɗaya, a sara waccan. Mala ya ce ta sara na hawan min nisfihi bid'an muqaddi'atan manshuratan ala al-ardi wa nisfuhu al-akharu kutlatan tatakallamu, la hawla wala quwwata. Sai da ya zama idan ka raba Musailama gida biyu, to rabansa gashi nan a ƙasa, rabin ne kawai yake magana. An sara nan, an sara nan, an sara nan, an sara nan, an sara kafafuwa, kawai jikin ne yake motsi, amma jikin da yake motsi yana cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ya ce ni fa, ya ce kunni na ba zai ji haka ba. Haka ya dinga yi hatta fadat ruhuhu, har ruhinsa ya fita. Wa ala shafataihi dahiratayn ismun nabi sallama, amma a cikin bakinsa ba abin da yake ambato sai ambatan manzon Allah, allazi baya'ahu lailatul aqabati, wanda ya mashi bai'a a daren Aqaba tun yana yaro ƙarami, ismu Muhammadin rasulullah, abin da ke faɗa kenan. Dan Allah, wayannan sahabban waya imanin su yake ne? Za ka haɗa kanka da su? To wannan abin da ya faru kenan da Habibu bin Malik. Gashi da rai a tsaye, ana yankan jikinsa, ana ajiyewa, a yanka, a aji, a datsa, a aji, har sai da zama rabinsa gashi nan a gefe yana kallo, rabinsa ne yake magana, amma bai bar manzon Allah ba, bai karkace ya bar addininsa ba. Balaga masara Habibu ummuhu Nasibatul Mazaniya fadawat jawaniha ala ahzaniha wa tasabatu inda Allah. Mahaifiyarsa Nasiba Almazaniya ta ji labarin abin da ya faru da shi, ta ji baƙin ciki, ta shiga damuwa, amma sai ta nemi ladansa a gurin Allah domin ta san ya yi shahada. Walan ma kana yawmul yamama, lokacin da yawmul yamama ta zo bayan wafatin manzon Allah, Musailamatu za a je a yaƙe shi, yaƙin da aka nema wanda aka kashe shi kenan. Jahaz Siddiq radwanullahi alaihi jayshan, wato sai na Abubakar Siddiq ya shirya rindina dan a je a yaƙi maƙiyin Allah Musailamatu. Sannan ya ba da tuta ga Khalid dan Walid, Allah ya kara masa yadda. Fanzammat ila al-jaysh al-mujahadati al-basilatu Nasibat al-Mazaniya. Da haka ita ma Nasiba Almazaniya sai ta ga cewa to ba mata a baya ba. Ita ma ta ɗauki takobi ta rataya, mace mai kamar maza, ta ma fi wasu mazan, ta ce ni ma ba za a banni a baya ba, da ni za a je a yaƙi wanda ya kashe min ɗana. Laqad kana yuriduna jihad fi sabilillah wa kana yuriduna aidan an yas'ara li habibi min aduwillahi wa aduwillahi min aduwihi wa aduwillahi. A ranar Yamama ɗin nan, Nasiba ɗin nan da ake magana, mahaifiyarsa, ta ɗauki ainihin wato takobinta ta shuƙu sufufa kan lubu'atin sa'irati wa hiya tunadi. Ta ɗauki takobinta tana keta cikin mazaje maƙiya Allah, tana magana tana cewa aina aduwullah, ina maƙiyin Allah yake? Ita Musailama take nema gaba da gaba, tana so ta mata halakar da shi. Ta ji mata fa, matan sahabbai, dulluni ala aduwullah, ku nuna wa maƙiyin Allah. Falamman tahat ilaihi wajadatu mujaddalan ala al-ardi wa suyuful muslimina tanhalu ala dima'ihi. Lokacin da ta samu Musailama ga ta gashi, sai ta tara an riga ta tuni, musulmi sun yi fata-fata da shi, gashi na a kwance. Wannan Musailamatin sai da ya tara rundunar yaƙi sama da mutum 40,000, ba fa 2,000 ba. Ka ƙirga masallacin da zai ci mutum nawa, misali a sai 500, to mutum 1,000, 2,000, 3,000, 40,000, kuma suka buga da sahabbai. Amma saboda jarumta irin ta sahabbai, suka ragargaza wa'annan mutanen, suka baje su, suka aika su kiyama, suka kamo shi, suka yanka shi, aika shi lahira. To a wannan ranar ita ma ta yi bajinta. Falamman tahat ilaihi wajaduhu muqaddaran ala ardi wa suyufil muslimina wa qarrat aynan, sai ta farin ciki. Wali mala, saboda me ba za ta yi farin ciki ba? Alam yantaqim Allahu jalla wa azza li fatahal barri taqi min qatilihi baqi shaqi. Ai dole ta farin ciki saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya maƙiyin Allah mai shishigi, wanda ya kashe mai bin Allah, mai tsoron Allah, yau shi ma gashi Ya tafi ya bi shi, shi kuma ya tafi zuwa ga azabar Allah. Bala, haka ne, laqad maza kullum minhuma ila rabbih, kowanne daga cikinsu ya tafi zuwa ga ubangijinsa. Habibu bin Zaidin ya tafi zuwa ga Allah ubangijinsa, ko shi ma sai da mata an aika shi zuwa ga Allah, ko sai amma mala ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Shi wancan ya tafi sa'ira, maƙiyin Allah, wannan kuma ya tafi aljanna, masoyin Allah, masoyin manzan.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.